السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga farko muna jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya ba mu ikon sauke wannan farali na Juma'a. Fatar Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ja kwananmu a jumu'o'i masu yawa cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki da zaman lafiya na ƙasa baki ɗaya. Bayan wannan muna ƙara godiya ga Imam da ya gabatar muna da wannan hutuba mai mahimmancin gaske. Fatar Allah ya saka mashi alkhairi, ya sanya shi cikin mizanin hasanati. ‘Yan uwa, kamar da muka ji, hutubar ta yau ta yi magana waya halinmu da rayuwarmu za ta kasance bayan Ramadana. Ramadana, kamar da muka ji, makaranta ce ta kankare zunubai, makaranta ce ta neman gafara ne, makaranta ce ta taƙawa, makaranta ce wadda ake koyon ibada da naci a cikin wannan wata, wanda wannan watan ana zaton idan ka yi graduating daga wannan makaranta, ana tsammanin sauran watanni da sauran dukkan rayuwarka, wannan ilimin da wannan training da ka ɗauka a cikin wannan kwanakin ayyamin ma'adudat ɗin ya yi maka tasiri a duka rayuwarka. Ya kai ɗan uwa musulmi, yanzu sallolin da kake yi da salatin da kake yi da azkar ɗin da kake yi da sadakar da kake yi a cikin Ramadana, me ka shirya a yanzu yau Ramadana ya wuce? Ubangijin nan da ke karɓar addu'a, yake karɓar sallah, yake sauraren zikirinka, yake ganin sadakarka, shine dai Ubangijin bayan watan Ramadana. Shin ibadarka ta tsaya kawai a kwanukan watan Ramadana, ko kuma kana da shirin da ka shirya bayan watan Ramadana? Mun san dai lalle tabbas rayuwa ba za ta kasance kamar yadda kake a cikin watan Ramadana ba, amma fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa Allah baya ƙosawa, baya barin baka lada, sai kai in ka bar yin aikin na ladar. Don haka ya kamata lalle wannan darasin, lalle an yi karatun Alƙur'ani ba kaɗan ba a cikin watan Ramadana. Wasu sun sauke Alƙur'ani sau ɗaya, wasu sau biyu, wasu sau uku, wasu ma har sau biyar, kai akwai wanda suka sauke sau shida. Shin bayan watan Ramadana shikenan zaka rufe Ƙur'anin ka sai kuma wata shekara in ma kaga zaka kai, in Allah ya kai ka? Azkar ɗin da kake yi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, shikenan yanzu ka rufe sai wata shekara, daga bana sai baɗi? Sadakar da kake badawa a koda yaushe, ita ma ka tsuke bakin aljihunka daga bana sai baɗi? Sallolin da kake yi na ƙiyamun laili a cikin dare, ka tsaya daga bana sai baɗi? Don haka jama'a, mu sani cewa lallai ya kamata wannan ya muna tasiri domin mu albarkaci wannan watan Ramadana. Ci gaba da ibada bayan watan Ramadana shine ke nuna cewa lalle da ikon Allah ka ci nasara a Ramadana ɗin. Don haka Allah ya ba mu ikon nacewa wannan ibadun, Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa, alal aƙalla a kullun ko a sati ka samu lokacin da kake tashi kana yin ƙiyamun laili a cikin dare. Allah maɗaukakin sarki yake gaya ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: "Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Don haka ka tashi ko da rana ɗaya ce a cikin sati, haka azumi na nafila. Ga azumma nan na nafila, kada ka yi sakaci, aƙalla a wata ka yi azumi uku. Ranar 13 ga wata, 14, 15, in ma kana da ƙarfi, ina ma a ce kana azumin Litinin da Alhamis wanda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ina ma a ce duk aƙalla wata ka sauke Alƙur'ani, aƙalla a ce ba a kasara ba, aƙalla kullum kana karanta hizib 2 na Alƙur'ani. Ina ma da a ce kana da lokutan da kake zikiri aƙalla minti 30 a rana. La ilaha illallah shine mafi darajar zikiri. La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kafin ka ahamo wannan azkar duk sun cika maka ma'auni sai shiga aljanna. Don haka ya kamata darussan da muka ɗauka a Ramadana, bayan ma Ramadana sai mana tasiri rayuwarmu da muka kame bakinmu Ba mu giba, muna jin tsoron mu yi ƙarya, muna jin tsoron mu yi gulma. To ya kamata bayan Ramadana ma shi ma ya kasance haka, mun kame gaɓoɓinmu domin samun babban rabo, domin samun lallai a waton dacewa. Kuma in Allah ya ƙaddara, Allah ya ja kwanan wata shekara, kaga sai a ƙara tusawa ga aikin da muka yi na watan Ramadana. Fatar Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadodinmu, Allah ya ba mu ikon yin aiki. Kada mu manta akwai azumin sittu Shawwal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Abu Ayyub al-Ansari, cewa duk wanda ya azumin watan Ramadana, sannan bayan watan Ramadana cikin Shawwal kenan, wannan wata da muke ciki, watan 10, watan sallah, yayi azumin kwana 6, to zai kasance kamar wanda ya azumin shekara gaba ɗaya. Yanzu ka yi azumin kwana 30, kwana 30 dama automatically Allah na riɓanya ma mutum da ka yi aiki ɗaya a riɓanya ma 10. Ka yi aikin kwana 300 kenan. Ga kwana 6, in aka riɓanya ma kwana 60 kenan. Shekara tana da kwana 360. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa ga wanda ya so. Don haka mu nace mu yi ƙoƙari wannan azuma na watan 6 Shawwal mu yi su. Ba dole sai an yi su lokaci ɗaya ba. Ka samu kana iya yi ka yi su zama guda duka ka gama. Kana iya yi yau kai ɗai, jibi kai ɗaya, jibi kai, gata kai biyu, haka haka ƙare. Abinda dai ake so, kada wannan watan na Shawwal ya ƙare baka gama wannan azumma ba na wannan sittu Shawwal ɗin da ake cewa. Haka matan da suka yi missing, kamar mace ce lokacin azumi bata samu ta yi azumin Ramadana gaba ɗaya ba saboda lalura ta mata, ko matafiyi bai samu yayi ba, to abinda malamai suka ce kuma fatawar da tafi dacewa shine ka samu kana iya ka fara sittu Shawwal. A fara sitta Shawwal, in ka gama sitta Shawwal, sauran biyan azumi kana iya yin shi a Zulqa'ada, kana iya yin shi Zulhajji, kana iya yin shi Muharram, Safar, har Sha'aban kana iya kai. Sai da tuna Aisha, idan bata samu ta yi azumi ba, azumin da bata yi ba saboda al'ada da ke zo ma mata cikin azumi, ba ta ranka shi ma sai Sha'aban na wata shekara. To don haka, amma sitta Shawwal fa, sitta Shawwal karewa zai yi, ‘yan kwana kaɗan zai ƙare. Don haka a fara yin sitta Shawwal kafin a biya, saboda kada mutum ya tafi biya kila wani uzuri ya gitto, ko na rashin lafiya, ko na abin nan, tafiya ko wani abu daban. Wannan kenan. Wani zai cewa ai wannan bashi ne. Eh, amma wannan bashin ba a ce lalle lalle yanzu zaka biya shi ba. Mun gane? Inda an ce lalle yanzu zaka biya, sai mu ce to ka aje sitta Shawwal ka biya azumin da ake biyan ka. Fatar Allah ya sa mu gane, Allah ba mu ikon yi, Allah ya taimaki ƙasar mu. Allah wannan zaɓuɓɓuka da suke tafi, Allah ka zaɓan mana shugabanni waɗanda suka yi zama alkhairi gare mu, ba wai waɗanda lalle waɗanda muke so ba ya Allah. Allah ka zaɓa ma ƙasan nan shugabannin da suka yi zama alkhairi gare ta, wanda za su ciyar da ita gaba. Mu kuma mu dace, mu dage da yin addu'a. Fatar Allah ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu, ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.